Wata sabuwa ana wata wai sai ga wata ta sake dono kai, yayin da ake ta raɗe-raɗi haɗe da maganganu a dangane da babbar jarumin nan da kuma jarumar nan na masana'antar Kannywood, wanda suka kasance mata da miji, wanda har ta kai ta kawo waɗansu mutanen suke ganin cewa akwai rashin jituwa a tsakanin su su biyun. Lalle babu shakka yanzu haka mun hango wani sabon al'amari, yayin da muka ji matar ta fito social media, ta fito duniya tana yaɗawa ga irin abin da ya haɗa ta da mijinta, wanda abun samsam ba abu ba ne mai daɗin ji, abu ne irin wanda ya kamata a ce an yi wa tukka hanci, duba da yanayin yadda ta kalamai irin wanda take ganin sun yi daidai da sharaɗin zuciyarta. Mansura Isa, mata ga jarumin masana'antar Kannywood, ma'ana dai Sani Danja, wacce har suka kai suka kawo da sun sami haihuwa a tsakaninsu. Lalle babu shakka mun san da cewa a kwanakin baya sun rabu da junan nasu, wanda har ta kai ta kawo waɗansu mutanen suke tunanin cewa akwai cin mutunci a tsakanin rabuwar tasu, shi yasa Allah Subhanahu Wata'ala ya kawo lokacin rabuwar tasu ba tare da sanarwa da juna ba. To dama irin wannan abu idan ya zo, dama sai dai ka ji shi an yi kwatsam kai tsaye. Sai dai ba da bayan haka yanzu kuma bayan kwanaki da kwanaki sai kuma muka je waɗansu maganganu daga bakin ita matar jarumin na masana'antar Kano, wato Musa Sani Danja, yayin da take bayyana wa duniya irin yanayin sanadin abin da ya haɗa su, wanda take tabbatarwa da duniya cewa ita kanta bata san za ta kamu da son saurayin nata Sani Danja a wannan lokacin da suke samartaka ba, sai dai kuma haɗuwar su sula ce, Allah ne ya kaddara haɗuwar tasu, yayin da ta bayyana cewa lokacin da tana makaranta matakin FCE ta sun haɗu da shi kansa matashin Sani Danja. A wannan lokacin ya yi yunƙurin kaɗe ta a mota, bai kula da ita ba, sai dai a lokacin bata san wane ne Sani Danja ba, shi ma kuma lokacin yana wannan makaranta ne take. Sai dai daga bayan haka kuma sai Allah Subhanahu Wata'ala ya sa kuma suka rabu ba tare da ta san wane ne shi ba, wanda sai a daga bisani bayan ta kammala karatu kenan ta je ta buɗe wani shago na firintin, wanda kuma ba da bayan haka sai Allah Subhanahu Wata'ala ya bata dama da iko ta je a Ƙofar Wambai domin ita ma ta je ta ƙara siyo kasuka, wanda a nan kuma sai suka ƙara haɗuwa da Sani Danja, wanda zuciyarta ta fara gaya mata cewa le wannan kyakkyawan saurayi ne, haka zalika gashi da wanka, kuma da ganin sa ka san yana da kuɗi, wanda shi ma abin da ya kai matashin jarumin a lokacin Sani Danjan ya je ne shi ma domin ya karɓi kuɗin fina-finan da aka saya a wannan shago. Shine Allah Subhanahu Wata'ala ya haɗa su, wanda a daga bisani suna nan suna nan suna ci gaba da soyayya har Allah ya kai ya kawo ga sun yi aure. Ita dai ta bayyana wa duniya cewa dama tun karan farko ba wai soyayyarsa bace a cikin ranta, kawai dai ita dai ta so shi ne saboda gashi jarumi ne. Bayan da ta koma gida ta je tana ba wa ƙawayenta labari, suka ƙara ƙarfafa mata ƙwarin gwiwa. Kuma akasari dama soyayya za ka ga waɗansu mutanen dai suna zuga soyayya a cikin a wajen ka, to za ka ga soyayyar ta ƙara ƙarfi, wanda ka za ka ji kana son wanda kake so din, sai dai a daga bisanin haka kuma za ka zo ka gane cewa ba so ba ne, kamar dai yadda ita kanta Mansura Isa, tsohuwar matar Sani Danja ɗin, ta bayyana wa duniya cewar a lokacin tana son shi har ta kai ta kawo ga tana son shi, sai daga baya ta gano ma ba son shi take ba, kawai dai tana tare da shi ne, wanda wannan shine sanadiyar rabuwarsu. Kuma ita ba wani so ta yau Sani Danjan na ku zo mu gani ba, dama tun can asali ta so shi ne saboda tana tunanin cewa akwai wani abu da za ta samu a tattare da shi. Hakikanin gaskiya wannan bayani nata yayi matuƙar ba mutane mamaki, sai dai wasu mutanen sun fassara waɗannan kalamai nata da cewar a ita kanta Mansura Isa ta yi wannan bayanai ne ina ganin bayan da ta ga cewa Sani Danja ba shi da niyyar komar da ita, kamar yadda ake raɗe raɗe da cewa ta tuntuɓi Sani Danja akan ya komar da ita, sai dai kuma cikin nufin Allah da yardarsa bai ba wa Sani Danja izini wajen ganin cewa ya mai da jarumar ba, shi yasa da mun teburin kunya sai ta fito tana faɗan waɗannan kalamai yanzu haka a titi, wanda hakan ya jawo cece kuce ƙwarai da gaske wajen masoyan Sani Danjan da kuma Mansura Isan, yayin da suka ce kamar tana a rage wa Sani Danja matsayi ne, ko kuma kamar tana nuna duniya bai kai ta so shi ba da sauran abubuwa makamantan haka, tana nuna isarsu na mata. Wannan shine abin da mutane yanzu haka suke cewa. To ga dai takaitaccen tarihin abin da ya haɗa Mansura Isa da Sani Danja daga bakinta. Masu mu na yau da kullum, ba mu san menene suke a bakunan ku ba, muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci.